Daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Ƙungiyar SERAP ta buƙaci majalisa ta yi watsi da buƙatar ginawa Kashim Shettima gidan Naira miliyan 15. Gwamnan Kano ya gano wani waje da aka ɓoye kayan tallafi da sauya musu buhu. Daga ƙetare, Kwamitin Tsaro na MDD ya cire wa Somaliya takunkumin shiga da makamai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware yau a matsayin ranar masu buƙata ta musamman. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da farin cikin kasancewa da ku a labaran Dala 360. A yau muna Litinin 20 ga watan Jumada Ula 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiya. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Ƙungiyar kare haƙoƙin tattalin arziki na ƙasa mai zaman kanta SERAP ta yi kira ga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya yi watsi da buƙatar gina wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima gidan naira miliyan 15 da aka ware a cikin ƙarin kasafin kuɗin a babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar ta ce kuɗaɗen da ake shirin kashewa ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma alƙawuran da ƙasa ta ɗauka na yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tallafawa haƙƙin ɗan adam a duniya. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kama wani ɗakin ajiye kaya da aka samu an kai kayan tallafin abinci da aka sata wanda gwamnatin take rabawa ga al'ummar jihar nan kyauta. Kwamishinan ayyukan gona Danjuma Muhammad ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai a unguwar Sharaɗa. Kwamishinan ya ƙara da cewa a yanzu haka an kama mutane da ake zargi da satar kayan abincin suna canza musu buhu domin sayar da su. Kuna sauraron labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a a jiya inda ya amince da cire takunkumin shiga da makamai da aka sanya wa gwamnatin Somaliya da jami'an tsaronta bayan shafe fiye da shekara 30. A shekara ta 1992 ce dai majalisar ta sanya wa Somaliya takunkumin shiga da makamai bayan ƙasar da ke gabashin Afirka. Hakan nan kwamitin ya kaɗa ƙuri'ar amincewa da ficewa tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Sudan mai fama da rikici sakamakon buƙatar hakan da muƙaddashin ministan harkokin wajen ƙasar ya gabatar a watan da ya gabata. Rikicin ya ɓarke a Sudan a ranar 15 ga watan Afrilu da ya gabata tsakanin sojojin ƙasar da kuma RSF, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama da raba dubbai da muhallinsu. Masu buƙata ta musamman sun koka cewa ba sa samun taimako da ya dace domin samun dogaro da kansu. Sun yi wannan ƙorafi ne yayin bikin ranar masu buƙata ta musamman da ake gudanarwa duk shekara 3 ga watan Disamba na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ware. An ware ranar ne domin duba batutuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman da nufin yin gangamin tallafa musu ta fuskar kare mutunci da haƙƙoƙinsu da kuma kyautata halin rayuwarsu. Ana amfani da wannan rana don faɗakar da sauran al'ummar duniya game da muhimmancin damawa da masu buƙata ta musamman da ɗaukacin al'amuran rayuwa kamar siyasa da zamantakewa da tattalin arziki da al'adu da dai sauransu. Sai dai a Najeriya wasu masu buƙata ta musamman sun ce wannan rana ta bana ta zo musu da ƙalubale daban-daban da nasarori har ma da matsaloli. Alhaji Sani Muhammad Galadiman Makafin Sokoto kuma babban sakatare a Majalisar Sarkin Makafi Mai Alfarma Sarkin Musulmi a Najeriya ya shaida wa manema labarai cewa a wasu wuraren masu irin wannan larura suna farin ciki da wannan rana saboda irin kulawa da suke samu saɓanin wasu jihohin, musamman na arewacin ƙasar nan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimaicin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa ƙungiyar SERAP ta buƙaci majalisa ta yi watsi da buƙatar gina wa Kashim Shettima gidan naira miliyan 15. Gwamnan Kano ya gano wani waje da aka ɓoye kayan tallafi da sauya musu buhu. Daga ƙetare kun ji cewa kwamitin tsaro na MDD ya cire wa Somaliya takunkumin shiga da makamai. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Khadija Awwal, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.